Matukar muna so mu shawo kan matsala, matukar muna so mu shawo kan matsala ta miyagun malamai, to EFCC sai sun shiga cikin wannan magana. Allah ma saurara ka ji.
Dole.
Saurara ka ji.
General Muhammadu Buhari ya kira mu, Allah ji kansa, ya ba ni fili, ya ba Sheikh Yusuf Sambo fili, ya ba shugaban kaza kaza fili, ya ba shugaban kaza kaza fili, ya ba shugaban kaza kaza fili. To ni nawa ban sayar ba. Sai ɗaya daga cikin 'ya'yana yana nan yana karantarwa a university, Open University, sai ce ina ba da shawara ka sai da filin nan naka tun da yana daji, ba a kai hanyoyi ba, mu samu dan wani guri a cikin Abuja mu saya. Na ce to kuna da babban ma Baba Yusuf da ku je ku yi meeting, in kun yarda zan saya. Na yarda. Suka zo suka yi shawara, na haɗa su da fama moto, gashi nan a zaune. Na ce ku je, ku ne gogaggu a cikin gari. Da aka je sai aka saya min da filin. Sai na ce to ku sama min gida. Sai aka sama min gida na miliyan 130 ne ko nawa. Na ce kun yarda da haka? Ina umara suka ce. Na ce ku saya. Da haka yanzu daga gidan na fito. Sanadin sa fili na da Buhari ya bani ba na shugaban kasa mai ci yanzu bane. Ku je ku tambaye shi. To ba za ta yi shiru. Buhari kuma ya bani wani fili, aka ce gurin in an tashi sayarwa a wancan lokacin zai ya fi biliyon. Kun san miliyon daban, biliyon daban. Sai mataimaki na na ɗaya, Sheikh Yusuf Sambo, ya ce wallahi ba za a bani guri na biliyon in ɗauka ce na ba ƙungiya ba.
Jama'a, na ga muku ai shi Baba na Jos bai ƙarya ko bai sharri. Abin da ke faruwa shine shi Baba na Jos yana faɗin gaskiya. Duk abin da ake na kamaya maya zai faɗi gaskiya.
Ƙwarai ku.
Zai faɗi gaskiyar lamari. To yanzu maganar da ake, shin shi wanda ya ce ya bashi wannan fili yana da gonar gado ne a Abuja? Da ce ai an bashi filin a Daura, sai a ce to lalle cikin filayensu ne na gado sai ya yi ban mashi.
Ƙwarai ku.
Duk kumfan bakin da kuka ga suna yi a gindin 'yan siyasa, kar ku yi tsammanin tsabar kishin addini ne. Waɗannan jama'ar da suka tara su ne kwastomomin su. Yanzu kai yanzu matsayinka na mabiyi, da zaka je wannan kuɗin ka ce a ranta ma miliyan 10, wallahi ba za a baka ba. Ina tabbatar maka za dai a baka da kabbara. To da kake ganin suna zowa kan mumbari su faɗi sunan ɗan siyasa, idan yayi wani abu su caccake shi, dalilin da sun je ganin shi ne ya bada dama a gan shi, kuma da sun faɗi buƙata ya biya. Saboda ana tsoro, dan tsoron sharrin su ne, kada su je su yi maka sharri kan mumbari su ce kai maƙiyin Allah ne.
Haka yake.
Yanzu abin da nake so ka duba, biliyan da ya fa kai wanda ke ƙauye yana noman rogo, in baka san abin da ake kira biliyan ba, shine miliyan 1000. Ita ce biliyan 1. To shine cikin tattalin arziki za a ɗauka a miƙa ma mutum ɗaya wanda ya tattara al'umma da sunan ƙarya addini yana kumfan baki.
Ƙwarai ko.
Baba na Jos akwai faɗin gaskiya. Kaga shi ya faɗi gaskiya, ya ce to ga abin da aka bada. Yanzu kun taɓa ji su waɗancan sun faɗi wannan? Ba za su faɗi cewa ga ƙamaya ma yadda ake yi ba. Saboda haka magana ita ce, duk wannan cuwa-cuwar da yadda Allah, wallahi sai mun hana ta.
Insha Allah.
Waɗanda aka zaɓa yanzu, wanda duk zai kira ka ya baka irin wannan, ya baka biliyan 1 yanzu, saboda Allah ko ya ganka kan mumbari kana gaya mai gaskiya, ai dai dariya.
Ƙwarai ko.
Saboda ya san duk wani abu da zaka faɗi. Kuma abun mamaki, wai in EFCC ta zo kama, wai ta kama su su kada yan siyasa ba ku haɗa da malaman da aka ba.
Dole ne. Gaskiya ne.
Ina tabbatar maku irin badakala da ke akwai cikin ƙasar nan, wallahi azimi in za a fiddo ma wadda ake haɗawa ana yi da malamai, abun nan sai ka sha mamaki kan shi. Wannan abubuwan da suka fito fili ne. Akwai abubuwan da muka sani waɗanda in za mu ɗauko yanzu mu karanta maka, wallahi za ka sha mamaki. To amma ba komai muke bayyana ba sai wanda yake da evidence, wanda ya zama tabbataccen abu, ga sautin su, ga muryar su. Saboda kin Allah su, in abu ba muryar su da an faɗa suna iya cewa wallahi ƙarya ne, ba yi ba.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. Amma in ya zama ga hujja a je ana faɗa, dole baka da wata makawa. Shi yasa lokacin da suke ta wannan yawon maulaci, shi yasa aka ga ba su iya kawo aya daidai. To ai suna can gidan malamai, suna can gidan yan siyasa, wace hanya za su bi yanzu? Saboda Allah, duk mutumin da ya zama kullum tunanin shi ya zai ya je ya yi bayanai a yan siyasa a ɗauki kuɗi a bashi, gaya mani yadda za a iya karatu.
Babu.
Shi yasa duk wanda ya zo yana maradi, da na kalle shi wallahi sai dai yin dariya.
Gaskiya ne.
Saboda da ya zo jan aya, zaka ji aya ta ki jawa, sai dai ita aya ta ja shi. Allah ramma.
Alhaji.
Sannan kuma tsokacinmu na biyu, akwai
To, masha Allah.
Eh, Sarki Zaki.
Na mun ji shakka.
Yawwa, abin da yasa na ce a samun wannan clip ɗin, abin da nake so mutane su fahimta shine, kaga a jikin irin waɗannan abubuwa, a jikinsu ne Malam Masussuka da ire-irensa suke samun ƙofofi akan abubuwan da suke faɗa. Kuma wannan irin hanyoyin shi ke ba su hanyoyi na wasu da yawa waɗanda ba su fahimci inda ake dosa ba su riƙa ganin eh to abin da suke kai daidai ne, domin ba yadda za a yi ka kore waɗannan zantuka da ya faɗe su, ba yadda za a yi ka kore waɗannan zantuka ka ce to waɗannan zantukan kan ba gaskiya ba ne. To a jikin wannan kaga wasu suke zuwa har su samu wata kafa ko su samu wata ƙofa na zamewa. To saboda haka lallai ina jan hankula na musamman abin da ya shafi malamai, dole su ma su zamto a matsayinsu na ababen koyi. Tunda su malamai dole ne ana kallon menene abin da suka aikata, menene abin da suka yi, ana ganin duk abin da suke aikatawa ko yi ɗin nan ana ganin shi kamar daidai ne. To saboda haka dole malami ya zamo mai taka tsantsan akan abin da ya shafi a rayuwarsa, saboda lura da abin da ya shafi shi abun koyi ne a jikinsa. Kullum ana kallon a tsarinsa, tsarin addinin Musulunci ne. Hatta tafiyarsa wannan ana gani kamar abun da addininsa ne ta tsara masa yake yi. Hatta maganarsa idan yana yi ana gani kamar abun da addininsa ta tsara masa ne yake yi. To dole ya zama abun koyi mai kyau a cikin abun da ya shafi talakawansa, a cikin abun da ya shafi almajiransa, a cikin abun da ya shafi jama'arsa, a cikin abun da ya shafi al'ummarsa baki ɗaya. Domin irin waɗannan abubuwan shi yake sa har wasu suna ganin cewa to ko da misali Masussuka akan cewa Alkur'ani kaɗai ya tsaya a kai, to lokacin da ya zo waɗannan bayanan kuma ba za ka ce ai ba haka ba, za ka ce dole haka ne. To a jikin wannan kuma wani sai ya je ya faɗa ya ga to ai da'awan ma da yake akan wannan kaɗai yana gani kawai daidai ne. To a jikin wannan kuma yana faɗawa kan haka ɗin ya afka cikin wancan layi. So saboda haka
Ta Qur'ani ko a ina ta hito, ko shedan ya ruwaito ta daga yau, to ni na yarda da ita.
Gaskiya ne.
Eh, ba wai ma magana ban da matsala da ita ba. In dai maganar nan ta gaskata Qur'ani, ba wai hadisi Bukhari ko Muslim ba, shedan wannan ya ruwaito magana, in dai na kalle ta na ga ta gaskata Qur'ani, to na yarda da wannan magana daga yau. Kar kai tsammani ma cewa ba wanda matsala da ita, na yarda da ita in dai ta gaskata Qur'ani.
Gaskiya ne.
Ina fata ka gane. Saboda haka alaramma, bari mu gangara wurin masu Tambayoyi.
tambayoyi.
To. Na.
Ina da hadisi kuma ke.
Eh, shi da ai nake faɗa ɗazu, baka ji abin da na faɗa ba, Sarki Zaki. Na ce maka ai yanzu na ji na ga ya dawo, ya ɗan rage, ya sauko ƙasa. Sai na ce to da abin da ya kamata ya ƙarasa.
Shi A cikin zatuttukan shi ya ɗan Qur'ani, hadisi ne, bai yarda da wa'anda ke muna na zato ga manzo Allah, kana ga manzo Allah ba, ko dai a'a, a yanzu ne ya dawo back?
Na'am. Eh, wato yanzu ne ya dawo baya.
Oho, na fahimta.
Kansa ya bayyana daɗin ai faɗinsa yanzu kaga ya nuna maka da ba haka ba ne.
Okay.
Yawa, to saboda haka shi yasa na ce to tunda kaga yanzu ya fara bayyana irin haka, duk hadisan da suka taɓa darajar manzon Allah baya tare da waɗannan hadisan, amma hadisan da suka faɗi darajar manzon Allah yana tare da su. Kai ko da shaidan kuma ya faɗi magana yana tare da wannan maganar. In an fahimci zantuka sa kenan ya dawo ƙarƙashin minal ladina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, daga cikin masu sauraron magana amma suna bin abu mai kyau kawai. To wannan kuma dama Qur'anin ma kansa ai yayi umarni da wannan, da tuntuni ma su kuma Allah ya sa ya gane haka, dama ba a je ga haka ba. Saboda
A gaske wani zai iya ce a yanzu ne ya dawo kamar kan da ka faɗa, saboda ko a wasu na malam in ka duba wurin sallansa da komi, ai yanda yake yana yin sallah biyar da wasu ababa wanda a da ba in ba sha wannan adadin ba sha, ya yarda da haka. Wannan kuma sai ya ce to ai tun lokacin da aka sa masa wannan maganan muƙabala da gidan sanda ko ne ko kotu wala aka dawo, ko dai a'a, me kai ganin ka yanzu ya dawo?
To, batun Me dalilin da yasa ya dawo? Wato bisa ihtimali ake batu, wato ihtimali kamar yadda wasu da suke fahimtar cewa ai sanda aka yi sawo shi gaba, lokacin da ake batun muƙabala ya sa ya sauko saboda ya samu dai wanda watakila za su goyi bayansa. In ma mutum ya ce a'a, yana ƙara faɗaɗa bincike ya sa ya gano haka. Yawa, ma'ana dai yana ɗan ƙara karatu, yana ɗan ƙara fahimtar wasu abubuwa. To a babin kyautata zato da kuma babin mu muna so ya dawo ɗin, to mu za mu bashi fassara na biyu. A iya kyautata zato na kawai ya ɗan faɗaɗa bincike, ya faɗaɗa nazari, sai ya ɗan ƙara gano cewa eh, lalle akwai fa abu in an ce za a rushe dukkan wata magana kenan, ba za a yi la'akari da mai kyau da mara kyau ba, kawai za a haɗa a jumlata a kore. To za a zo ma a kore abubuwa da yawa da suka yi muwafaka da Alkur'ani ɗin. So saboda haka shi yasa na fi ina ƙara ba da shawari wa Masussuka ya ƙara duba wannan al'amari, tunda ko ba komai ya ɗan hauro step na biyu, daga step ɗaya ya hauro zuwa na biyu. To da Allah ya ƙara waiwayawa sosai ya kalla, kawai zai zama na cewa dukkan wa'insu hadisai da ya gansu a cikin Sahihul Bukhari, in ya tadda hadisai masu kyau a cikin Sahihul Bukhari, sai ya riƙa a matsayin sun yi muwafaka da Alkur'ani, a matsayin suna faɗan darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga Bukhari ya fara samun sauƙi daga wajensa. To sai ya zama da cewa to kenan akwai Bukhari yana da alheri kenan, ko da misali akwai wasu abubuwa da ana ganin a'a ba alherin bane, to alal akalli su ɗin ma wanda ba alherin ba in ana tafiya. Yanzu akwai wani hadisi da muke batu a kai, kaga a jikin wannan clip ɗin da na saka ka saka a jikin wannan kuma, bari a ji a inda ɓangaren Izala wasu daga ciki, don nakan ce wasu daga ciki saboda a yi ƙoƙari a yi adalci, tunda ba dole za ka samu an haɗu a kai ba. Wasu daga ciki su yi iya ƙoƙari fa su rabu da dukkan waɗansu hadisai da suka faɗi wani abu na aibi ko wani abu na wato rashin daraja ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma maganganu da za a iya fito da su ƙarƙashin wani hadisi wanda hadisin ma bai faɗi abun ba, a bisa maganar mutum kawai sai ya faɗi maganar. To ya kamata fa mutane su kula da wannan, don shi kansa yana ƙara bawa masu suka ƙofa. Kaga wannan maganganu da waɗannan masu faɗan abin da suka ga dama a game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙara bawa masussuka ƙofa na wato ya faɗi shi ma albarkacin bakinsa akan abin da yake ganin shi ne. To saboda haka dole ne a yi taka tsantsan game da abin da ya shafi lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan abin da nake so su masussuka da Allah su ɗan ƙara lura da shi, akwai waɗansu hadisai da su suna buƙatan tawili. To idan hadisi yana da fiskar tawili, to da Allah don kuɓutar da mai littafin da kyautata masa zato, kamar yadda yanzu misali Sarki Zaki da kace akwai waɗanda suna ganin cewa saboda an sawo shi gaba yasa ya koma kaza, sai na ce ko kuma saboda bincike. Kaga sai muka masa tawili mai kyau, sai muka kyautata masa zato akan a'a, ba wai don an sawo shi a gaba yasa yayi haka ba, a sai muka ce saboda bincike da ya ƙara. Kaga mun masa tawili mai kyau. To kamar haka yanzu misali Sarki Zaki, kamar wancan hadisi da ya batu akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna abi wa abaka finnar, babana da babanka na wuta. Hadisin yana Muslim. Kaga wannan hadisin ai hadisi ne da ifi, hadisi ne wanda bai inganta ba. Ni a wajena hadisi ne da ifi, hadisi ne wanda bai inganta ba. To idan kuma kana so ka kuɓutar da Muslim akan wannan hadisin, to ka masa tawili. Tawilin da zaka iya masa, ko dai ka tafi akan cewa wannan al'imam Muslim ya kawo hadisin ba da sunan mahaifan manzon Allah Abdullahi da Amina yake nufi ba, a'a, ya kawo shi a babin Abu Lahab yake nufi. Alal akalli kaga ka masa tawili mai kyau in kana so ka kuɓutar da shi, Sarki Zaki, in kana so ka tseratar da shi al-Imam Muslim. Kaga nan ka masa tawili mai kyau, sai ka ce a Muslim ba yana nufin Abdullahi da Amina ba, saboda ai ba hadisin bai ambaci Abdullahi ba kuma bai ambaci Amina ba. Kuma kalmar abu tana ɗaukan baffa, kalmar abu tana ɗaukan kaka, kuma Alƙur'anin ya tabbatar da haka. Shi kansa Masussuka yana karanta Alƙur'ani, ai ya san Alƙur'ani. To idan kana so ka kuɓutar da Muslim kana iya haka, sai ka ce to ba yana nufin mahaifan manzon Allah ba, yana nufin Abu Lahab. To in yana nufin Abu Lahab, to Qur'anin ya tabbatar maka ai Abu Lahab ya halaka. Tabbat yada Abi Lahab wa tabba ma aghna anhum wa ma kasaba. Na'am.
Na ce lokaci na hararan mun.
Komi ba, sai kai yanzu kai ne zaka zo ka yi wa mutane bayani. Shine na gaya maka, waya gaya maka annabi bai bayani ba? Na farko, annabi ya yi bayani amma bai ce iya shi na wuta ba. Ya yi bayani amma bai ce ya rasu ya bar bargon shi wurin jingina ba. Ya yi bayani amma bai ce ya yi tsirara a ginin Ka'aba ba. Ya yi bayani amma bai ce maka ya yi fitsari a tsaye ba. Amma kuma sai muka ga duk wannan gasu nan cikin Bukhari da Muslim. Kuma ka ce mana wai su ne bayanan annabi. Mu mun tabbatar annabi ya yi bayani, amma cikin bayanin shi bai taɓa cewa iyayen annabi na wuta ba. Kuma sai muka ga abin cikin Muslim. Cikin bayanin shi mun tabbata bai taɓa cewa ya fi fitsari tsaye ba, sai muka ga a cikin Bukhari. Sai muka ce maka to Bukhari da Muslim ba bayanin annabi ba ne. Mun yadda annabi ya yi bayani, amma wannan ƙarerayin ba a ɗauko su a ce mana su ne bayanin annabi. Ina fata an gane.
Sardaunan Maula.
Sardaunan Maula kenan. Haka yake azarama. Maji daɗin uban daba, Sardaunan Maula. To ai ba kwanan nan kamance kwanan nan muka gashi wurin shugaban ɗariƙar Kwankwasiya. Wanda yana ta maula, katuwar maula, yana tafko ta sosai, yana ta bayani. Yana cewa wallahi tallahi muna son ka. Ko ba shi ba ne kwanan nan, ya ɗauka mun manta.
Shi ne.
Magana fa tana nan. Kuma ni abin da nake so in gane, ƙungiyar ku da kuka kawo mana 1979 ko 78, tambayar da zan yi shine, ita wannan ƙungiyar wai dan Allah me ta ƙari addinin musulunci da shi? In ka cire man abu biyu, da cin mutuncin jama'a da maula, in ka cire, wani baƙon abu ta zo da shi? Sallah ce ta kawo lokacin ba a sallah, ko azumi, ko istighfari, ko karatun Alkur'ani, ko biyayya ga iyaye? Duk wani abu na musulunci ina so a gaya man wani abu ta kawo wanda babu shi baya. Gaba ta ci da mu ko baya ta maido mu?
Ta rage san manzon Allah.
Cikin dai abin da ta kawo akwai rage san manzon Allah. Ko ba sunan nan su suke daga jijiyar wuya suna cewa duk Qur'ani ba inda aka ce a so annabi. To gwada man aya da ta ce a kishi.
Babu.
Tunda ai magana dai biyu ce, daga so sai ki. Saboda haka ni in ka cire man abu biyun nan, ka cire maula, ka cire cikin mutuncin masu mutunci, gaya man abin da ƙungiyar ku ta kawo dan Allah a shekaru 40.
Gaskiya ne.
Ka cire bazuwan makamai hannun jama'a, mene ne ta kawo?
Ƙwarai ku.
Wai kawai sai a fake maka da cewa to ai shikenan, ai ka ce annabi bai yi bayani ba. Kai alramma, daga yau kowa zai gane abin da ke cikin Buhari, wallahi tallahi ba maganganun manzon Allah ba ne, amma sai dai
Yawwa, to, Sarki Zaki. Ka san Malam Masussuka yana raddi ma waɗanda suke cewa to ya za a yi kukuna bayanai amma a ce manzon Allah shi bayi da nashi bayanai. Wato mutane su fahimta abin da yake so ya nuna musu cewa ai bai ce annabi bai yi bayani ba, amma dai annabi bai ce iyayensa ƴan wuta ba, annabi bai ce yana fitsari a tsaye ba. To kaga wannan magana ce mai kyau ni a wurina. Wannan magana ce mai kyau ya faɗe ta a nan, saboda ni ma bani da wannan aƙida, bani da wannan fahimta na cewa iyayen manzon Allah ƴan wuta, na cewa ma'aiki na fitsari a tsaye. Ko da kuwa akwai hadisi akai, akwai abin da ya ƙaryata hadisin, tunda misali ita na Aisha ta ce kar a gaskata ma wanda ya faɗi wannan magana. To kaga ni a wajena ban karɓi wannan hadisin ba, kamar yadda wancan hadisi shi ma ban karɓa ba, yana da matsayi na cewa hadisi ne mai rauni a wajena. So saboda haka ga waɗanda suke dagewa akan ire-iren waɗannan hadisan, to su suke ƙara ba da ƙofa wa masu suka yana samun abun faɗa. Ya kamata su ma su duba al'amarin nan da kyau. Sannan abu na gaba, ɓangaren masussukan kuma yadda na faɗa, akwai wasu wurare da suke buƙatan tawili. Na faɗi wannan kuma ina fata shi ma ya ɗan ƙara nazartan abun sosai. Sannan wajen ƙoƙari da yake so ya faɗa cewa duk maganar da ta dace, duk abin da ya muwafaka da darajar manzon Allah, ya daidai da darajar manzon Allah, yana tare da wannan, ko shaiɗan ne ma ya faɗa. To saboda haka sai nake cewa to dole ne a cikin Sahih Bukhari ko Sahih Muslim kenan akwai ire-iren waɗannan. To abin da ya kamata da masu suka ya mana yanzu, sai ya ɗauko Sahih Bukhari ya ware mana hadisai da suke faɗan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hadisan da suka yi muwafaka da Alqur'ani. Haka nan kuma a cikin Sahih Muslim ya daure ya mana haka, ya fito da waɗannan hadisai da suka yi muwafaka da Alqur'ani da hadisan da suka yi muwafaka da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan kuma ya koma sai ya ware mana hadisan da suka soki darajar ma'aiki da hadisan da kuma ba su goyi bayan Alkur'ani ba. To alal aƙalli in yayi haka, to za a gane Ashe akwai dai alkhairorin Sahihul Bukhari. In ma akwai wani abu na kuskure ɓangaren Bukhari, to an gane kuma akwai alkhairorinsa, ba dukan Bukhari zai zama ya dace ya ce kar a duba ba kenan. Wataƙila mutane su fahimci waɗannan saƙonni kuma saƙon, na'am.
Haka wannan faɗin ka haka mu kan ni na fahimta, ban ce ni dai kan na fahimta, wato Sheikh Yahya Musa magana ne mai kyau wanda kai ma kake akan layi, wanda kake ganin cewa Yahya ya ka ne, amma fa ba ya yadda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauki maganan ne a kansa, amma ba yana nufin bai kuma kawo bi mana wasu hadisan da darajoji da irin wanda manzon Allah kansa ya faɗa ba. Ya faɗa ne domin Bukhari da Muslim a fahimtar ka kenan.
Na'am.
Haka ne?
Eh, ai abinda wato nake so ka gane shine, ai wato ya faɗa a cikin dunkulalliyar zancensa ko maganganunsa na cewa kenan hadisan da yake rigima da su wanda suka taɓa darajar manzon Allah. Hadisan da suka faɗi darajar manzon Allah kuma yana tare da su. To kaga ai a cikin Sahihul Bukhari akwai hadisai da suka faɗi darajojin manzon Allah. A cikin Sahihul Bukhari akwai hadisan da suka yi muwafaka da Alqur'ani. To alal akalli kaga sai mu gane Sahihul Bukhari bai zama a yi condemning ɗinta duka ba kenan. Alal akalli akwai wasu abubuwa da ya kamata a riƙa da yawa, sai a gane a'a, Bukhari akwai alherinsa da yawa. Kamar yadda al-Imamu Muslim, ita ma sharhu Sahih Muslim ɗin ko ita kanta Muslim ɗin kenan, misali idan ya koma ciki zai ga akwai hadisai da yawa inda suka faɗi darajojin manzon Allah, akwai kuma hadisai da yawa da suka yi muwafaka da Qur'ani. To a jiki za ka gane Sahihu Muslim ɗin, kaga ashe ba duka ya kamata a yi condemning ba, alal akalli akwai abubuwa da yawa wanda za su karɓa, sai a gane akwai alherin waɗannan littattafan kenan. Abun da ya faru na kuskure ko abun da aka gano ba hakan ba, alal akalli sai su ce to a ajiye wannan. To ko ba komai akwai wasu abubuwa kuma a hankali wanda za a zo a fahimce su, sai a wayi gari hala abubuwan da za a koren ko bai kai yadda ma ake tunawa ba.
Gaskiya ne. To masha Allah, mun gode saboda shayi, saboda yanayin lokaci.
Eh, to alhamdulillah.
A jama'a za ku layi kenan. Zan roƙa a kusan duk da ke karatu a nan in su zo su muke fara ba su dama. Farko ya kamata ka fara magana.